أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 1 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka. Muna fatan Allah ta'ala ya datar da mu kuma ya karɓa muna kuma yi muna gamdakatar. A karatunmu da ya gabata, shekarar da ta gabata, mun tsaya ƙarshen suratu Muhammad. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon Suratul Fatihi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Inna fatahna laka fatahan mubina. Lalle mu mun yi buɗi a gare ka, buɗi mabayyani. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, domin Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka, wa ma ta'akhkhara, da abin da ya jinkiri, wa yutimma ni'matahu alayka, kuma ya cike ni'imar shi a gare ka, wa yahdiyaka siratan mustaqima, kuma ya shiryar da kai tafarki miƙaƙƙe, wa yansuraka Allahu nasran aziza, kuma Allah ya taimake ka taimako mabuwayi. Suratul Fatihi kenan an santa da suna Suratul Fatihi. Dalilin sanya mata Suratul Fatihi domin saboda Al-Fathul Mubin wanda ita wannan sura ta ambata, buɗi wanda yake mabayyani wanda Allah ta'ala yi wa annabin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To saboda haka aka kira ta da wannan suna, wanda a cikin littattafan tafsiri da na hadisai da sauran littattafan da suka shahi ulumul Qur'an ba a santa da wani suna ba sai wannan sunan, Suratul Fatihi. Kamar yadda Ibn Ashur ya ce la yu'rafu laha ismun akhar, ba a san tana da wani suna na daban ba banda Suratul Fatihi. Suratul Fatihi ita ce sura ta 48 a jerin rubutun surorin Alkur'ani mai girma. Suratul Fatihi ita ce sura ta 113 a jerin sabka surorin Alkur'ani mai girma. Kenan Suratul Fatihi ta sabka ne bayan sabkar surati, wato bayan sabkar suratu al-Asaf, suratu Saf, bayan suratu Saf sai Suratul Fatihi, sannan suratu At-Tauba ta biyo ba. Kenan ita suratu Saf ita ce sura ta 112 a jerin sabka, ita kuma Suratul Fatihi ita ce sura ta 113, sannan suratu Tauba dama ita ce sura ta ƙarshe a jerin sabkar surorin Alkur'ani mai girma. Don haka Suratul Fatihi ita ce sura ta 113. Suratul Fatihi an rubuta ta da ayoyi da 29. Kenan babu saɓani a wajen lissafin ayoyinta, ayoyinta 29 ne. Sannan Suratul Fatahi madaniya ce, ma'ana a Madina aka sabakar da ita. Wannan kuma a bisa ra'ayin da ya hirin jayi na malamai na cewa surar da ake ce ma madaniya ita ce surar da aka sabkar da ita bayan hijira, ko da kau cikin Makka ta sauka, idan dai bayan hijira aka sabkar da ita to ana lissafa ta cikin madaniya. Makiya kuma wadda aka sabkar da ita kahin hijira. To a bisa wannan ka'idai ta malamai kenan Suratul Fatihi sura ce madaniya, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya ce madaniya ce da ijma'in malamai, babu saɓani. Shi yasa Suratul Fatihi an saukar da ita ne ba a Makka ba, ba a Madina ba, tsakanin Makka da Madina aka saukar da ita.
Don haka an sabkar da ita daidai wani waje da ake kiran shi da suna Qura'ul Ghamim. Qura'ul Ghamim wuri ne wanda yake tsakanin Makka da Madina. Sannan Suratul Fatih tana cikin surorin da aka saukar da su cikin dare. Domin malamai sun yi bincike mai zurfi bisa kan sabkar surorin Alkur'ani, suka fahimci cewa akwai surorin da aka saukar da su Makka, akwai na Madina, akwai wanda aka saukar da su cikin dare, akwai wanda aka saukar da su da rana, akwai wanda aka saukar da su a gida, akwai wanda aka saukar da su a balaguro, akwai wanda aka saukar da su lokacin sanyi, akwai wanda aka saukar da su lokacin zahi, akwai wanda aka saukar da su lokacin gumurzu ana yaƙi, akwai wanda aka saukar da su ana zaman lahiya, akwai wanda aka saukar da su sama, akwai wanda aka saukar da su ƙasa, akwai wanda aka saukar can ƙarƙashin ƙasa. Duka suka yi ta babbance tsakanin sabkar surori. To ita Suratu Al-Fatih tana cikin surorin da ake buga misali da su daga cikin surorin da suka sabka cikin dare, domin kam ta sabka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana bisa hanya ya dawo daga sulhul Hudaybiya. Don haka ta sabka ne akan sulhul Hudaybiya, wannan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yunkurin tahiya yayi umara, kafiran Makka suka hana shi shiga, suka ce ba zai shiga ba. Don haka sai dai ya je shekara ta gaba ya dawo shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya karɓa, a yi yarjejeniya. Nan aka kulla yarjejeniya sananniya. Daga cikin yarjejeniyar da aka kulla cewa za a zauna lahiya tsakaninmu da ku, za mu yi zaman lahiya babu yaƙi tsawon shekara 10. Aka rubuta wannan. Mun yarda za mu koma gida shekara mai zuwa mu zo mu yi umara. Aka rubuta wannan. Abubuwa da dama da aka rubuta na sharuɗa wanda musulmi wasu sun ji haushi, ransu ya ɓaci, dan me yasa za a karɓi wannan sharuɗan wanda suke tabbatar da ƙasƙancin musulmi da kasawansu. Cikin wanda suka fusata suka ga bai kamata ba a karɓa akwai Umar bin Al-Khattab, yadda Allah tabbata gare shi, yayi hushi ya ga maganganu. Daga baya ya ga cewa umarni ne na Allah da annabin Allah, ya biyayya ya da'a. To bayan wannan sulhuntawan ne da aka yi, manzo Allah sallallahu ya juya za ya koma Madina a cikin dare, ya kawo daidai Qura'ul Ghamim, sai aka sabakar mai da wannan sura mai daraja, Suratul Fatih. Suratul Fatih wato tana an rubuta ta da kalmomi 560, an rubuta ta da haruffa harafi 2438. Sannan Suratul Fatih tana tattaunawa ne bisa kan irin abin da surorin da suke madaniya suke tattaunawa a kan shi. Yawanci surori waɗanda aka sabkar da su a Madina to suna tattaunawa ne akan wato gayin tsarin mu'amala da tsarin ibada da tsarin ɗabi'u irin na musulunci. Na haka maudu'i na mu'amala tsakankanin mutane, tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, wato abin da ya shahi ibada da shari'a, to ita ma Suratul Fatahi tana magana ne akan wannan. Shi yasa kuma sannan ta zo da babban magana farkonta shine maganar Alfatuhul Mubin, buɗi wanda yake mabayyani mai girma, buɗin da musulmi ba a taɓa samun irin shi ba. Wannan shine surar ta bayyana, wanda ƙarshe ta yi bayanin sakamako da kuma wato ‘ya'yan itace wanda aka samu a ƙarƙashin wannan buɗe. Daga cikin sakamakon shine manzon Allah sallallahu ya samu wasu alkhairai guda huɗu. Li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara ɗaya, wa yutimma ni'matahu alayka biyu, wa yahdiyaka siratan mustaqima uku, wa yansuraka Allahu nasran aziza huɗu. Sannan ta faɗi masu imani su ma sun samu alherai guda huɗu a ƙarƙashin wannan Alfatuhul Mubin. Na farko shine sakina da Allah ya sabkar a cikin zukatansu. Na biyu, imanin su ya ƙaru akan wanda ke gare su. Na uku, Allah zai shigar da su aljanna. Na huɗu, Allah zai yahe masu kurakuransu. Haka su ma munafikai da mushrikai sun samu wasu wato miyagun ababe guda huɗu a cikin wannan Fatahul Mubin da Allah ta'ala ya ma annabi. Shine wato Allah ta'ala ya ambata cewa munafikai da mushrikai ya masu tanadin azaba mai raɗaɗi ɗaya, ya tsine masu albarka biyu, ya yi hushi da su uku, na huɗu Allah ta'ala ya ce wutar jahannama ya masu tanadi zai kai su. Kaga su abin da suka samu. Don haka Suratul Fatihi kamar yanda Wato yake cikin Sahihul Bukhari da Sahihi Muslim, hadisi daga Zaid ibn Aslam an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yasiru fi ba'd asfarihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tahiya a cikin wani balaguro daga cikin balaguran shi, wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ma'ahu, yasiru ma'ahu laylan. Umar ibn al-Khattab yana tahiya tare da shi a cikin dare. Fasa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an shay'in, sai Umar bin al-Khattab ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama game da wani abu, falam yujibuhu, sai manzon Allah bai bashi amsa ba. Thumma sa'alahu falam yujibuhu, thumma sa'alahu falam yujibuhu. Ya ƙara tambaye shi bai bashi amsa ba, ya ƙara tambaye shi bai bashi amsa ba. Faqala Umar, sai Umar yadda Allah tabbata a gare shi ya ce, sakilat ummu Umar, kai Allah waddanka Umar, bai kamata ba kai haka. Nazarta Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, shi yake faɗa ma kanshi haka, ya ce ka sha wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai da tambayoyi salasa marratin, hassau uku, wa kulla zalika la yujibuka, dukkan wannan tambayoyin da kake manzon Allah baya amsa maka. Kai haƙuri ka tai haka nan ka sha mai kai har sai da ka maimaita sa uku. Umar radiyallahu anhu ya ce fa harraktu rahilati, sai na buga dabbata, fataqaddamtu amama nas, sai na shiga can gaban mutane, wa khashitu an yanzila fiyya Qur'an, na ji tsoron kar a zo a sabkar da wahayi a kaina, a ce na matsa ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ban jima ba kawai sai ga meye kuwa yana kira na, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nema na. Yace hankali na ya tashi, na yi tunanin an sabkar da alqur'ani ne a kaina wannan abin da na aikata. Yace sai na zo na tar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa sallamtu alaihi, na yi mai sallama. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, unzilat alayya laila, a wannan daren an sabkar mana da sura, wata sura, lahiya ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shams, wannan sura ita ce na hiƙauna sama ga duk abin da rana ta bullo akan shi. Thumma qara'a, sannan manzon Allah ya karanta inna fatahna laka fathan mubina, ya karanta wannan sura. Kenan wannan sura kamar yadda dalilai suka tabbatar da ta sabka ne bisa kan sulhul Hudaybiya. A farkon sura Allah ta'ala yana faɗin cewa inna fatahna laka fatahan mubina, lalle mu mun, kenan sura ta buɗe da ba da labari, don inna fatahna laka fatahan mubina labari Allah yake ba manzo Allah sallallahu cewa ya mashi budi budi wanda yake mabayyin. Su kamar ɗaya ce daga cikin surori 21 wanda suka buɗe da ba da labari. Kamar harkon su shine suratul Anfal, Allah ta'ala ya buɗe ta da yas'alunaka anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul. Sai suratul Tauba, Allah ta'ala ya buɗe ta da bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al mushrikin. Sai suratu An-Nahl, Allah ta'ala ya buɗe suratul Nahl da faɗin sa ata amrullahi fala tasta'jiluhu subhanahu wa ta'ala. Sai suratul Anbiya, Allah ta'ala ya buɗe ta da faɗin sa iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Sai suratul Mu'minun, Allah ta'ala ya buɗe ta da qad aflaha al-mu'minun. Sai suratul Nur, Allah ta'ala ya buɗe ta da suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinat. Sai suratul Zumar, Allah ta'ala ya buɗe ta da tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Wato sai suratul Qital ko suratu Muhammad, Allah ta'ala buɗe ta da alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Sai ita suratul Fath, Allah ta'ala ya buɗe ta da inna fatahna laka fatahan mubina. Sai suratul Qamari, Allah ya buɗe ta da iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Sai suratul Rahman, Allah ta'ala ya buɗe ta da Ar-Rahman allama al-Qur'an. Sai suratul Mujadala, Allah ta'ala ya buɗe ta da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Sai suratul Haqa, Allah ta'ala ya buɗe ta da al-haqatu mal haqa wa ma adraka mal haqa. Sai suratul Ma'arij, Allah ta'ala ya buɗe ta da sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'. Sai suratul Nuh, Allah ta'ala ya buɗe ta da inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka. Sai suratu Abasa, Allah ta'ala ya buɗe da abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma. Sai suratul Qadr, Allah ta'ala ya buɗe da inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Sai suratul Bayyina, Allah ta'ala ya buɗe da lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin. Sai suratul Qari'a, al-qari'atu mal qari'a. Sai suratul Takathur, alhaakumut takathur. A ƙarshen surorin shine suratul Kautsar da Allah ta'ala ya buɗe ta da inna a'tayna kal kautsar. Suratul Fath tana cikin surorin da aka buɗe da jumla khabariya, kenan usulubi na ba da labari.
Inna fatahna laka, lalle mu mun maka buɗi, fatahan mubina, buɗi mabayyin. Fatahna laka fatahan mubina, ana nihin mun baka nasara, nasara wacce take mabayyani. Domin buɗi Allah ya ba wato manzan Allah ko ya ba masu imani iko na siyirin jayi akan wata ƙasa ko wani yanki, su buɗe shi ya koma ƙarƙashin musulunci, wannan nasara ne, taimako ne. Don haka fatahan mubina shine nasara mabayyaniya wadda take karara bayyananna ce, ba ta da buƙatar sai an yi kewaye-kewaye ko an je an dawo kamai a gane, a ƙuru-ƙuru take. Wato kenan wannan kuma buɗin da Allah ta'ala yi wa manzon Allah sallam shine malamai suka faɗi maganganu guda uku akan shi. Wasu suka ce fatahna laka fathan mubina bi sulhul hudaybiya, wasu suka ce fatahna laka fathan mubina bi fatahi makka, wasu suka ce fatahna laka fathan mubina shine fatuhu Khaybar. Ina waɗannan maganganun su ne aka rawaito na cewa su ake nihi da fatahan mubina, amma abin da ya fi ƙarfi kuma hirin jayi shine cewa sulhul hudaybiya, domin akwai dalilai da yawa wanda suka nuna cewa kai tsaye shi ake nihi a wannan sura. Ita kanta sura ta yi nuni akan haka. Don haka wanda suka fassara inna fatahna laka fatahan mubina da cewa shine fatahu makka, buɗe makka da aka yi, wannan akwai kuskure cikin wannan, ko kuma a ce ba magana ba ce mai ƙarfi. Abin da ya fi ƙarfi shine cewa fatahan mubina shine sulhul hudaybiya, domin kam surai tana magana akan shi. Sannan kamar yadda malaman wato ulumul qur'ani suka tabbatar da ita surai ta sabka ne a lokacin sulhul hudaybiya bayan dawowar manzo Allah sallallahu. Sannan da Allah ta'ala ya ambata inna fatahna laka fathan mubina, ya ba da labarin da wato fi'il madi wanda yake nuna zancen ya riga ya faru. Lalle mun yi maka buɗi, buɗi mabayyani, kenan ba za mu yi maka ba nan gaba. In ka aka fassara ta da cewa wannan fatuhan mubina fatuhu makka ake nihi, to yanzu ya zama dole kenan nan gaba ne zai faru ko? A kuma an ba da labarin cewa fatahana, mun maka buɗi. Shi yasa ita suratul nasr da yake ita buɗin da ta ambata shine fatahu makka, kai tsaye sai aka kawo labarin da nan gaba ne ko? Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa, kenan idza jaa nasrullah, idan taimakon Allah ya zo kuma idan buɗi ya zo ko, yannan kaga sai aka kawo al-fatahu can wurin saboda bai zo ba, nan gaba ne zai zo ko, aka kawo zancen da yake nuna bai zo ba. Amma wannan an riga an yi. Wasu suna kallon kamar sulhul hudaybiya babu fatahi cikin shi, don an ce alfatahu a larabci shine wato garin da aka ci da yaƙi da ƙarshen tsiya aka amshe shi, shine ake cewa an yi fatahin shi. Idan ya zamana sulhu ne aka yi, sulhantawa ne aka yi, ba fatahi ba ne. To a larabci ana cewa futihal biladu sulhan, ana cewa an buɗe gari amma ta hanyar sulhu, kenan shi ma ana ce mai alfatuhu. Amma sai dai shi in ta hanyar sulhu ne to sai an ƙayyade shi da sulhan. To wannan babu shakka dama ko can meye manuhar musulunci ta a buɗe gari, a rinjaye mutanen garin ya koma ƙarƙashin musulunci. Me babban manufa? Don a ɗaukaka addinin Allah musulmi, wato a samu masu karɓa kira, masu karɓa kiran Allah su zama da yawa. To wannan buɗin abin da ya sa Allah ya kira shi da fatahan mubina, buɗi mabayyani, domin ya tabbatar da wannan manufai. Lalle musulunci ya samu nasara, ya samu ɗaukaka. Lokacin da kafirai suka ga sharuɗan su sarransu, manzon Allah ya karɓa, wasu musulmi daren su a ɓace suna ganin bai dace ba ma a karɓa. To da ma da manzon Allah sallam ya karɓa, sai Allah ta'ala ya sanya wannan sulhun ya zamo alheri gare shi, ya zamo sanadiyyar ɗaukaka addinin musulunci. Domin sulhul hudaybiya an yi shi ne a cikin watan Zulqa'ida, 6 ga watan, wato 6 ga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A daidai lokacin manzon Allah ya zo da mutum 1,400. Mutum 1,400 manzon Allah sallallahu ya zo da su. Aka yi wannan sulhun suka koma. To amma sanadiyyar wannan sulhun sai zamana musulmi sun samu damar tattaunawa da kafirai. Tattaunawar da suka samu dama kuma sai suka yi ta bayyana musu yadda musulunci yake da alkhairan da ke cikin shi da kyawawan ababen da ke cikin musulunci. Aka samu ƙabilu da yawa na Larabawa suna ta shiga cikin addinin musulunci a daidai wannan lokacin. Kenan kaga Wato wannan ya nuna kenan fatahi ne musulunci ya samu, nasara ce, ɗaukaka ce, rinjaye ne musulunci ya samu, domin ƙabilun da suka yi ta shiga cikin addinin musulunci sanadiyar in ba dan wannan sulhun ba da ba a samu wannan damai ba. Aka sulhunta cewa daidai cikin abubuwan da aka rubuta aka ce duk wanda ya yarda ya zauna tare da ku ba za a hana shi ba, wanda kuma yarda ya zo ya zauna tare da mu ba za a hana shi ba. Aka yi wannan yarjejeniya. Lokacin da kafirai suka walwale alƙawali, suka ci amana, suka saba alƙawalin da aka yi da yarjejeniyar da aka yi, da manzon Allah ya zo zai shigowa Makka ya kace su da mutum nawa ya zo? Sai da ya zo da mutum 10,000. Kenan wannan yana nuna lalle fatahan mubina ne. Can harkon zuwan shi ya zo da mutum 1,400, amma da suka warware alkawali saboda mutane sun yi ta shigowa addini, sun yi ta fahimtar addini a cikin wannan lokacin na sulhu, sai ga manzo Allah sallallahu ya zo da mayaki 10,000 ya tunkaro Makka da su. Kenan wannan ya nuna lalle musulunci ya samu ƙarfi da wannan, kuma lalle abin da ake ni da fatahan mubina wannan shine wannan sulhu na Hudaybiya da aka yi. Allah ta'ala ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, domin Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka, wa ma ta'akhkhara, da abin da yayi jinkiri, wa yutimma ni'matahu alayka, kuma ya cika ni'imar shi a gare ka. Kenan kamar wannan buɗi da Allah ta'ala yayi ya kaddara ya faru, wato domin Allah ya maka gafara ya ƙara ma ɗaukaka. To miye sanadiyan ya zama na wannan buɗi ya zama shi ya zama sanadiyan gafara tawa manzo Allah sallallahu? To saboda al'ummar da ta shiga cikin musulunci masu yawa, ai duk ƙalƙashin da'awan shi ne. Don haka Allah ta'ala ya mai gafarar abin da ya gabata na zunuban shi da ma abin da ya jinkiri. To sannan wannan zunuban, shin manzo Allah sallallahu yana da wasu zunubai? To akan wannan mas'ala ce wadda malamai suke tattaunawa, wai annabawa suna aikata zunubai ko ba su aikatawa ma tukwana. To sai wasu malamai suka rinjayar da cewa annabawa Allah ya tsare su game da aikata kaba'ira, duk manya-manyan zunubai wanda ake ce ma kaba'ira ba baya yiwa har abada a ce wani annabi ya aikata shi, Allah ya tsare su. Amma 'yan ƙananan zunubai waɗanda ake ce masu allamam, waɗannan wanda wato mutum zai aikata wani lokaci ba da sanin shi ba a matsayin shi na ɗan adam, suka ce to waɗannan ana iya samun annabawa sun aikata ire-iren waɗannan. Malamai suka yi ta ba da musallai da yawa akan cewa annabawa sukan aikata wannan. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, zunuban da Allah ta'ala ya ce ya gafarta mashi, a bisa wannan ma'anai, a bisa wannan ra'ayin na malaman da suke ganin cewa annabawa suna aikata ƙananan zunubai amma ba su aikata manya har abada. To akan wannan kenan sai ya zamo wasu 'yan ƙananan laihuhuka ne wanda shi a matsayin shi da girman shi wajen Allah matsayin laihi yake, amma inda kai ne ko ni to matsayin ma ibada ne da ɗaukaka. Shi yasa akwai wato laifukan da malamai suke cewa wato laihin manyan mutane makusanta Allah, laihuhukansu, to su wannan suke cewa sayyi'atul abrar, suke cewa hasanatul abrar sayyi'atu wato ahlul qurba. Kyawawan ayyuka na mutane waɗanda suke masu imani ga magari, to su wannan matsayin zunubai suke a wajen mutanen da suke da kamala da cika. Ala kulli hali dai wannan Allah ta'ala tabbatar da cewa ya gafarta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malaman tafsiri suka wato yi maganganu daban-daban akan fassara liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Daga cikin su akwai wanda suka ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama qabla nuzuli hadhihi al-aya wa ma ta'akhkhara ba'da nuzuliha. Kenan domin Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na laifukan ka kafin wannan aya ta sauka, da ma abin da ya jinkiri wanda zai biyo bayan saukarta. Wasu suka ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika qabla al-fath wa ma ta'akhkhara ba'dahu. Domin Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na laifukan ka gabanin a yi maka wannan buɗi, da kuma abin da ya faru bayan an yi maka shi. Wasu suka ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika qabla risala wa ma ta'akhkhara ba'daha. Domin Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka kahin Allah ya baka annabta.
Da kuma abin da ya jinkiri bayan annabta, kenan abin da ya zo bayan annabta. Wasu ka ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ma taqaddama min dhanbika suka ce fil jahiliya qabla an yuha ilayka, wa ma ta'akhkhara fil islam. Kenan abin da ya faru a jahiliya kamin a fara yi maka wahayi, da kuma abin da ya faru a musulunci bayan an fara yi maka wahayi. Wasu suka ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika min dhanbi abawaika Adam wa Hawwa, wa ma ta'akhkhara min dhunubi ummatika. Suka ce don haka Allah zai gafarta ma abin da ya gabata na zunubanka. Aka ce zunubanka, amma an jingina mai, amma ba shi yayi su ba. Ai ana nihin zunuban iyayen shi Annabi Adam da Hawwa. Me zunuban nasu? To Alkur'ani ya faɗe su ko? Cikin su akwai na cin itaciya. Sannan wa mata akhara, da abin da ya jinkiri shine zunuban al'ummanka. To idan aka gafarta ma iyayen mutum, an gafarta mashi kenan? Eh, in Allah ya ma iyayenka ni'ima, ni'imar ta shahe su kuma ta shahe ka. In Allah ya tsine ma iyayenka, tsinuwar ta shahe su kuma ta shahe ka. Ga Banu Isra'ila nan, Yahudawan da suka yi zamani da manzo Allah sallallahu, a Allah ya tasabkar da wahayi yana ce musu ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Ya ku bani Isra'ila, ku tuna ni'imata wadda ne a gare ku, ni na hihita ku akan halittu. Wannan ni'imomin da Allah ya ta zanawa, wa idh akhadna mithaqakum da sauransu, su aka ma haka, su wanda wahayin ya sauka akan su haka ya faru da su, ba su ba, amma kakanninsu ne. Sai zamana yanzu Allah yana cewa na maku, na maku, kuma ba su ce ba a suna musu, saboda sun san kakanninsu aka ma, kenan ta shahe su. Kenan akan wannan ne malamai suka fassara liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, suka ce shine wato kurakurai wanda iyayenka suka aikata, Adamu da Hawwa, wa ma ta'akhkhara shine abin da ya jinkiri wanda al'umma ka za su aikata. Wasu malamai suka ce wannan ya shahi dukkanin laihuhuka wanda suka shahi manzo Allah sallam, wanda ya sani da wanda bai sani ba, tsofaffi da sabi, dukkaninsu ya shahi wannan kuma babu kwankwanto akan shi. Wasu malamai suka ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika fi Badr wa ma ta'akhkhara fi Hunain. Don Allah ya gafarta ma abin da ya gabata na zunubanka a yaƙin Badaru da kuma abin da ya yi jinkiri a yaƙin Hunain. Wanda suka yi wannan fasarar sai suka ce abin da ya gabata a yaƙin Badaru, a lokacin yaƙin Badar manzo Allah sallam ya dora maimaita wata kalmomi a addu'a, yana roƙon Allah da ya tashi tsakar dare yana kiyamar laili yana neman Allah ya ba su nasara a yaƙin nan. Sai yake cewa Allahumma in tahlika hadhihi al-isaba lan tu'bada fil ardi abadan. Ya Allah, in ka hallakar da wannan jama'a to har abada ba za a bauta ma ba bisa ban ƙasa. Kuma manzon Allah ya ta maimaita wannan, ya Allah ka ba mu nasara, idan wannan jama'a ta hallaka har abada ba za a ƙara bauta ma ba. Sai suka ce sai Allah ya saukan mai da wahayi ya ce mashi to wa sanar da kai cewa in na hallakar da su ba a ƙara bauta mini bisa ban ƙasa. To sai ya zama wannan magana a matsayin laihi yake ko, sai Allah ta'ala ya gafarta mai shi. Suka ce shi kuma laihin shi na yaƙin Hunain, lokacin da aka zo yaƙin Hunain bayan wasu daga cikin musulmai sun tsere, an yi ta kira, an yi ta kira, wasu ba su juyawa. Sai manzo Allah sallam ya ɗibi tsakkuwa a hannun shi, sai addu'a, sai ya jefa ta a inda mushrikai suke. Sai zamana kowane mushriki sai da ya samu kasan shi cikin ido cikin wannan ya tsakuwa da manzo Allah ya ɗiba ga hannu. To dalilin haka sai aka tarwatsa su, Allah ya ba masu imani nasara a kansu. To bayan an dawo sai manzo Allah sallam ya ce ai in ba dan wannan tsakuwa da na ɗiba ba na watsa, da ba a tarwatsa su ba. Sai Allah ta'ala ya saukar mai da wahayi ya ce mashi wa ya sanar da kai cewa sanadiyar wannan tsakuwan ne da ka watsa, in ba dan ita ba da ba a tarwatsa su ba. To shine sai malaman da suka yi wannan fasara suka ce waɗannan sunan laifukan guda biyu, ma taqaddama min zambika kenan fi Badar wa ma ta'akhkhara fi Hunain. Ibn Kathir Allah ta'ala yi mai rahama da ya kawo wajen fasara wannan aya sai ya ce wannan aya ta faɗi keɓantaccen abu wanda Allah ya keɓanci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da shi, wanda babu wani wanda yake tarayya da shi a ciki, shine gafarta mai zunubai wanda suka wuce da kuma wanda za su zo nan gaba. Ya ce Allah ta'ala bai taɓa faɗin wani alheri ba ko wata ibada aka ce wanda ya aikata ta za a gafarta mai abin da ya gabata na zunuban shi da abin da ya jinkiri, babu ita. Babu wani hadisi ingantacce Ko wata riwaya tabbatatta wadda ta ce ga wani aiki nan in ka aikata shi za a gafarta ma abin da ya wuce da abin da ke nan gaba babu shi. Don haka manzo Allah sallallahu shi kadai Allah yake bance shi da wannan wato girmamawa, cewa abin da ya gabata na zunuban shi da abin da ya jinkiri gaba ɗaya Allah ya yahe mashi. To kaga shi yasa yake da matsayin da babu wanda yake da irin shi. Domin kamar an ce mashi ne abin da ka yi can baya na kuskure in akwai, da kuma abin da za ka yi nan gaba na kuskure idan ma za ka yi, to an yahe maka gaba gaɗi kenan. Da haka inda wani ne yanzu da kaga sharholiya, amma da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hi kowa zama cikakken bawan Allah, mai da'a ga Allah, mai biyayya ga Allah, mai miƙa wuya ga Allah, to ba abin da hakan ya ƙara mai sai ƙara lillimkawa wajen ibada da ƙoƙari wajen bin Allah. Har Aisha yadda Allah tabbata gare shi gare ta ta kai tana tausaya mashi, ta ga yana ƙiyamar laili har diga-digan shi suna tattarɗewa suna caccagewa. Ta rana ta kalle shi ta ce, ya Rasulallah, lima tasna'u hadha wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ya ma'aikin Allah, don me kake aikata wannan alhali Allah ya gafarta ma abin da ya gabata da abin da ya jinkiri na zunubanka? Allah ya hima da zunubanka, nan me kake wahalar da kanka kuma bayan haka? Sai manzon Allah ya kalle ta ya ce, ya Aisha, afala uhibba an akuna abadan shakura? Ki yake Aisha, yanzu ba zan so in zamo bawa mai godiya ga Allah ba? Idan Allah ya mana ni'ima ba zan gode mai ba? Gafaran nan da aka mai ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? To me ya kamata? Ƙara gode ma Allah. To babu wani ɗan adam tun da aka halicci annabi Adam har zuwa ɗan adam na ƙarshe wanda za a halitta daga shi sai busa ƙahon ƙiyama, ba a taɓa yin wani ɗan adam ba wanda Allah ya mashi ni'ima irin ni'imar da Allah ya ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ba a taɓa samun wanda ya ma Allah godiya ba gwalgwadon yadda ɗan adam yake iya godiya irin godiyar da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ma. Wannan hadisin kuma ya karantar da mu ashe kullum gwalgwadon girman ni'imar da Allah ya ma, gwalgwadon yadda ya kamata ka ƙara zama bawan Allah. Idan Allah ya ma wasu ni'imomi wanda bai ma wasu ‘yan adam irinsu ba, ko dai ni'imomi na ilimi, ko kuma ni'imomi na dukiya, ko ni'imomi na mulki, Allah ya ma ɗaukaka wadda bai ma wasu mutane irin ta ba. Allah ya baka matsayi wanda bai ba wasu irin shi ba, ko Allah ya baka dukiya wadda bai ba mutane da yawa irin ta ba, ko Allah ya baka ilimi wanda bai ba mutane da yawa irin shi ba, to kai ya kamata a ce ka hi kowa naci wajen bautar Allah. Yanzu nan aka ce ƙasa nan jihar Maraɗi wa yake mulkin ta gaba ɗaya? Sai a ce gubernar ne, masunan shi ma iso ko? Ya ce iso ne yake mulkin ta. To kamata ya a ce gubernar iso ya hi kowa na filfili a cikin Maraɗi, ya hi kowa azumi, ya hi kowa ƙiyamar lail, ya hi kowa duk abin da yake ƙara. Saboda mi? Saboda Allah ya mashi ni'imar da ta hi ni'imar kowa, kowa ƙarƙashin shi yake, kowa ƙarƙashin shi yake. Kenan ya dace a ce shi ya hi kowa zama bawan Allah, saboda godiyar shi ta hi godiyar kowa, saboda ni'imar shi ta zar ni'imar kowa. To haka nan ne gwalgwadon girman ni'imar ka, gwalgwadon yanda ya kamata a ce ka ƙara zama bawan Allah. Kadiba wa manzo Allah sallallahu bayan ya gano Allah ya mai ni'imar da bai mai kowa irin ta ba, babu kwana daga lokacin, sai zama da lokacin ma ya hi ƙara wahalar da kanshi wajen kusantar Allah. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo zababban Allah na daban, abinda yayi in banda ulul azmi minar rusul ba kowa ba yake iya irin shi. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu alayka, kuma ya cika ni'imar shi a gare ka, ya cika ni'imar shi a gare ka ta musulunci da wato tsari wanda ya saukar maka shi na musulunci. Wa yahdiyaka siratan mustaqima, kuma ya dora ka bisa tafarki wanda yake miƙaƙƙe, kenan tafarkin Allah wanda ya yarda da shi. Wa yansuraka Allahu nasran aziza, kuma Allah ta'ala ya taimake ka taimako wanda yake mabuwayi, taimakon da babu ƙasƙanci bayan shi. To waɗannan alkhairan guda huɗu suna daga cikin sakamakon wannan fatihin da Allah ta'ala yi wa annabin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
Na'am.
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Allah ta'ala ya ce huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin, shine wanda ya saukar da natsuwa a cikin zukatan masu imani, liyazdadu imanan ma'a imanihim, domin su ƙara imani tare da imaninsu. Walillahi junudu samawati wal ard, kuma rundunoni na sammai da ƙasai duka na Allah ne. Wa kana Allahu aliman hakima, kuma Allah ya kasance masani ne kuma mai hikima. Liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin, domin ya shigar da masu imani maza da masu imani mata a cikin aljanna. Tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana ƙarƙashinta. Khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta. Wa yukaffir anhum sayyi'atihim, kuma ya kankare masu munanan zunubansu. Wa kana zalika inda Allahi fawzan azima, kuma wannan ya kasance a wajen Allah rabo ne mai girma. Allah ta'ala ya ce huwa allazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin, shine wanda ya sabkar da natsuwa a cikin zukatan masu imani. Allah ya sabkar da natsuwa cikin zukatansu. Kaga nan sai ya ce cikin zukatan wa masu imani. Kenan yana nuna bai sabkar da ta ba cikin zukatan wanda ba masu imani ba. Eh, haka nan ne, saboda su suna nan suna ta mummunan zato ga Allah. Mushrikai da munafikai su Allah bai sabkar masu da natsuwa ba cikin zukatansu. Allah ya sabkar da natsuwa cikin zukatan masu imani, kuma wannan yana cikin taimako wanda Allah ta'ala yake yi ma bayin shi. Allah ya sabkar da natsuwa cikin zuciyanka a daidai lokacin da ya kamata a ce ka hirgita ko ka tada hankali ko ka rikice ko ka ruɗe. A daidai lokacin kawai sai Allah ya sabkar maka natsuwa, ya zama cikin natsuwa kake. Allah ya tabbatar da kai akai abin da ya zama daidai a daidai lokacin da ake rikicewa. Lokutan da jarabawa suke sabka, bala'o'i suke zuwa, to irin wannan lokutan ba kowa ba Allah yake tabbatar da shi, ya tabbatar da natsuwa cikin zukatan shi, sai wanda Allah ta'ala ya zaba. To irin wannan lokacin ne, domin lokacin sulhul Hudaybiya abubuwa ne suka bayyana wanda ƙarara kamar an rena ma musulmi, da aka ce a zo ai ba a yin kaza sai kaza, suka ta sanya sharuɗa, duk sharuɗin da suka kawo manzo Allah ya karɓa. A zahiri su musulmi sai suka gayo, don me za mu karɓan kaskanci a addinin mu, ba gwamma ma a mutu ba kawai. Wasu masu zahi suka yi ta gayin maganganu, sai da manzo Allah sallallahu ya ce masu tabbas ni annabi ne kuma wahayi ake mani, saboda ku karɓi abin da na karɓa. A lokacin da Allah ya sabkar da natsuwa a cikin zukatansu, sai suka yarda da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yarda da shi. Ya zamana Allah ya gusar wannan kyamar da suke da jin haushi da kunci kan an karɓi wannan sharuɗan, duk sai ya janye. Suka dawo suka natsu, suka tabbatar da cewa lalle abin da Allah ya zaɓa wa annabin shi alheri. Wanda har wasu sun ɗora cewa da ana inna har bayan sabka sura inna fatahana laka fatahan mubina, sai yana kai ina wani fatahi nan wurin. A ce an koro mu, mun zo shiga Makka amma an hana mu shiga, an koro mu mun dawo kuma a ce an man buɗi kai. Sai suna ganin kamar babu su wajen su kawai wannan an dai dawo kawai da wulakanci da kaskanci. To amma Allah gwani ne. Idan Allah ta'ala ya tsara abu, shi yasa wata aya Allah ta'ala ya ce sau da yawa za ku ji kuna kyamar abu amma alheri ne gare ku, kuma sau da yawa za ku ji kuna son abu amma sharri ne a gare ku. Sai ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lam. Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. Wani lokaci abin da kake ta kwaɗayi, kana ta kwaɗayi, kana ta kwaɗayi, in ka ga Allah ya hana ka shi, to ci gaba da gode mashi. Kar ka ji baƙin ciki, ka ji zugi, ka shiga takura. Wataƙilan samun shi shine matsale gare ka. Kuma nawa aka yi mutum a rayuwar shi ta fafatuka kan neman wani abu, ya ta ne ya ta wahala, ya ta zuwa rayuwar shi kaf wajen shi da ya samu, ran da ya samu ran nan ne wahalan shi ta farko za ta fara zo mashi a duniya. To don haka kaga Da manzo Allah sallallahu ya bi umarnin Allah, ya yi biyayya ga Allah, sai Allah ya mai kyaukyawan sakamako. Masu imani da suka yi da'a duk da zukatansu ba su so ba, amma suka miƙa wuya suka bi zaɓin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ma sai Allah ta'ala ya masu kyaukyawan sakamako. Allah ya saukar da natsuwa cikin zukatansu. Shi yasa Allah ya ce huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin, shine wanda ya saukar da natsuwa. As-sakina shine at-tuma'anina, kamar yadda Ibnu Abbas yadda Allah tabbata gare shi ya ce kullu sakinatin fil Qur'an fa hiya tuma'anina illa allati fil Baqara. Ibn Abbas ya ce duk wata sakina da ta zo cikin Qur'ani to natsuwa ake nihi, amma ya ce banda ta cikin suratul Baqara. To hatta cikin suratul Baqara ma abin da ya hirin jayi shine ita ma sakina ce, natsuwa ce. Ta cikin suratul Baqara na ne wadda Allah ta'ala ya ce inna ayata mulkihi an ya'tiyakum tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma. To wasu sun ce ai sakina wata dabba ce mai kunnuwa mai kaza mai kaza. To shi yasa wato kenan ya ce banda sakina wannan ta cikin suratul Baqara. Don haka Allah ta'ala shine wanda ya sabkar da natsuwa a cikin zukatan masu imani. Allah ta'ala ya ce ya saukar da wannan natsuwai ne liyazdadu imanan ma'a imanihim, don su ƙara imani tare da imaninsu. Dama suna da imani, amma sai su ƙara imani. Kaga wannan ayat ta nuna mana cewa imani yana ƙaruwa. To duk abin da aka ce yana ƙaruwa kuma yana raguwa fa. Don haka imani yana ƙaruwa yana raguwa. Kuma imanin mutane hawan hawan ne, na wani ya ɗara na wani, wani ya fi wani imani, wani yana ƙololuwa a cikin matakai na imani, wani kuma yana gidan ƙasa a cikin matakai na imani. Kamar yadda ayoyin Ƙur'ani da dama sun yi nuni akan cewa lalle imani yana ƙaruwa yana raguwa. A cikin suratul Anfal Allah ta'ala ya ce innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Haka idan ana karanta masu ayoyin shi sai su ƙara masu imani. Haka Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratu Ali Imran ya ce allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Sai sai ƙara masu imani. Haka Allah ya faɗi a suratul Ahzab ya ce walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Ya nuna kenan imani yana ƙaruwa. Haka Allah ya faɗi a suratul Muddathir ya ce wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lillazina kafaru liyastayqina allazina utul kitaba wa yazdada allazina amanu imana. Nasara ayoyin da Allah ta'ala tabbatar da imani yana ƙaruwa yana raguwa. Wannan kuma shine maganar da ta zama tabbatacciya, magana ta gaskiya. Abdullahi ibn Abbas yadda Allah ta tabbata a gare shi ya ce lokacin da Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya turo shi ne da shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Falamma saddaquhum ala zalika, lokacin da suka gazganta manzon Allah akan haka, zadahumus salah, sai Allah ya ƙara masu sallah. Falamma saddaquhu, da suka gazgantar da shi akan sallah suka ɗora yi, zadahum azzaka, sai Allah ya ƙara masu zakka. Falamma saddaqu, da suka gazgantar manzon Allah sallallahu akan haka, zadahumus siyam, sai ya ƙara masu azumi. Falamma saddaquhu, da suka gazgantar da shi, zadahumul hajji, sai Allah ta'ala ya ƙara masu aikin hajji. Abdullahi bin Abbas ya ce haka Allah ta'ala ya kammala shari'an shi. To dama tun da tun harko da aka zo masu da shahadati Allah ilaha illallah sun yi imani, to kuma aka biyo da duk abin da aka biyo baya shi ma suka gazganta. To shine Allah ta'ala yake nihi da ya ce liyazdadu imanan ma'a imani, domin su ƙara gazgantawa tare da gazgantawa su ta farko da suka yi. Yasa sai Allah ta'ala wato ya sabkar da shari'o'in shi. Liyazdadu imanan ma'a imani walillahi junudus samawati wal ard. Kuma Allah ta'ala shi yake da rundunoni na sammai da ƙasai. Junud gaba ɗaya rundunar sama da rundunar ƙasa ta Allah ce. Abdullahi bin Abbas ya ce abin da ake nihi da junudus samawati wal ard su ne mala'iku, runduna ta mala'iku da runduna ta aljannu da runduna ta shaidanu da runduna ta mutane. Ya ce duka wannan na Allah. Wannan rundunonin na Allah kaf, Allah ya faɗi a suratul Muddathir ya ce ba wanda ya san adadin su sai shi. Wa ma ya'lamu junuda rabbika Illahu, babu wanda ya san adadin rundunar ubangijin kashe shi kadai. Walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allahu aliman, kuma Allah ta'ala ya kasance masani ne. Shi yasa da kaga Allah ya tsara ayi wannan sulhun kuma a karɓi sharuɗan da kafirai suka gindaya, ba wai ya tsara shi ba ne akan rashin sani ko bai san abin da yake faruwa ba. Allah masani ne, yana sane da ku, yana sane da su, yana sane da halayenku gaba ɗaya, amma kuma tare da ilimin shi hakiman, mai hikima ne, yana ɗora komi inda ya dace. Yata cikin hikimar shi wani lokaci sai ya kyala masu imani, kafirai su ga kamar sun samu nasara, sai ta ihu suna ganin kamar su suka yi rinjayi. Allah ta'ala ya bar su, su ne masu imani, su ne mutanen shi, amma da gangan saboda hikima ta Allah sai Allah ya ƙyale wata rana. To wannan yana cikin hikimomi na Allah. Allah ta'ala ya ce li yudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar, domin Allah ya shigar da masu imani maza da masu imani mata aljanna wadda ƙoramu suke gudana ƙalƙashin ta, khalidina fiha, suna masu dawama a cikin ta, wa yukaffiru anhum sayyi'atihim, kuma ya kankare musu munanan wato ayyukansu. Lokacin da Allah ta'ala ya saukar da wata aya a cikin suratul Ahqaf, qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum, kace ba ni ba ne farkon manzanni, kuma ni ban sani ba mi za a aikatawa da ni ko mi za a aikatawa da ku, ban sani ba. Sai Yahuda da mushrikai suka kalkashe da dariya, suka ce kaje bai san abin da za a yi da shi ba ko da sahabban nashi. Yace ta kaka za mu bi mutumin da bai ma san abin da za a yi da shi ba. Sai suka dora izgili. Da manzo Allah ya karanta wannan ayan, kace ni ba ni ba ne farkon manzanni, kuma ni ban san mi za a aikata da ni ba balle da ku. Sai suka ce mu ba mu biyan mutumin da bai san abin da za a yi da shi ba. Sai Allah ya saukar da wannan surai, suratu al-Fatih. Tun harkon surai Allah ta'ala ya nuna girmamawa da ɗaukakawa da darajantawa wadda ya yi wa annabin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gayi alkhairai ɗimbi wanda Allah ta'ala yi wa manzo Allah sallallahu. Kenan kai tsayin zaman manzo Allah sallallahu ya sani Allah ya gafarta mashi zunuban shi kaf. Allah ta'ala zai ɗaukaka shi, zai ba shi ɗaukaka wadda bai taɓa ba wani irin ta ba. Ko da manzo Allah ya karanta ayoyin nan, sai sahabbai suka ce barkanka ya ma'aikin Allah, ka ji daɗinka. Eh, qad bayyana Allahu laka ma yuf'alu bika. Yanzu kai Allah ya bayyana maka abin da za a aikata da kai. Fa ma za yuf'alu bina nahnu. To mu yanzu mi za a aikatawa da mu? Kai ka samu ka an bayyana ma abin da za a aikata da kai, to yanzu saura mu mi za a aikata da mu? Shine bayan wannan ayoyin sai Allah ya sabkar da wannan li yudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha. Kenan su ma aka bayyana abin da za a aikata wa da su, aljanna za a kai su. To Allah sa muna ciki. Allah ta'ala ya ce li yudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al anhar, domin Allah ta'ala ya shigar da masu imani maza da mata aljanna wadda ƙoramu suke gudana ƙalƙashinta, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta, wa yukaffiru anhum sayyi'atihim, kuma ya kankare musu munanan ayyukansu. Kaga wato ni'imomin nan da Allah ya faɗi ma annabi cewa ya mai su, to su ma fa masu imani sun samu kwatankwacin su. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. To su masu imani ko da ba su samu a gafarta musu zunubansu ba duka wanda suka yi da wanda ba su yi ba, amma dai sun samu wasu daga fille zambika walil mu'minina wal mu'minati ko. Kaga kenan da aka ma annabi umarni ya roƙi gafarar zunuban shi, sai aka ce kuma ka roƙi gafara ga masu imani maza da mata. Da Allah ta'ala ya bayyana wato shi wanga khususiyya ne, dama keɓantaccen abu ne ga manzon Allah. Amma da Allah ya ce wa yutimma ni'matahu alayka, Allah ya cika ni'imar da yayi a gare ka. To su kuma masu imani fa Allah ta'ala ya ba su labari ya ce ya cika ni'ima a gare su ko wa yutimma ni'mati alaikum. Allah ta'ala ya gai cewa ya cika ni'imar shi a gare su. A nan da ya ce wa yahdiyaka siratan mustaqima, Allah ta'ala ya bayyana cewa su ma masu imani ya shiryar da su a tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Wa yansuraka Allahu nasran aziza, Allah ta'ala ya bayyana cewa su ma masu imani ka alƙawali ma ya ɗauka cewa zai taimake su, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. To shi yasa nan Allah ta'ala ya ce zai shigar da su aljanna kuma zai kankare masu, wa yukaffir anhum sayyi'atihim, kuma ya kankare masu munanan ayyukansu, wa kana zalika inda Allah fawzan azima, kuma wannan ya kasance a wajen Allah rabo ne mai girma. Domin rabo mai girma shine mutum ya cimma abin da yake nema Ya tsere ma abin da yake ji ma tsoro. To kuma sun samu gaba ɗaya, sun kubuce ma abin da suke ji ma tsoro, sannan sun cimma abin da suke nema. Abin da muka karanta na daidai cikin wannan sura, Allah ta'ala ya ba mu ladashi, ya sanya albarka a ciki. Kurakuran da muka aikata kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su kuma ya nuna mu su mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من الشر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم كفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.